Amma sadakin ya fawwala masa. Ma'ana misali ya ce ma wanda zai auri abun walittakarsa, na saida maka wannan gida miliyan 10, sadakin kuma ya taka je ku daidaita. Shine tafwid, cewa ba a yanka sadakin a lokacin akadi ba, an bar su ya je ya daidaita da ita ko ya faɗi mata abin da zai iya bata. To wannan ya halasta, saboda sadakin yanzu bai shiga cikin kuɗin kayan ba, sai dai kawai kila ana tunanin uban ya taimake shi ne ya saida masa gidan da zai zauna da sauƙi kwashe-kwashe haka, sadaki kuma su je san su yi, to babu laifi. Wa jam'u imra'ataini samma lahuma aw li ihdahuma. Haka nan babu laifi mutum ya auri mata biyu a akadi ɗaya, kulli ɗaya ba shi mata biyu duka gabaki ɗaya karɓa. Waliyan daban-daban ne ko waliyi ɗaya ne, ya ce ya aura masa da wacce da wacce, shi kuma ya ce ya karɓa. Ya ambata musu sadakinsu gaba ɗaya, wannan ya ce kowace sadakinta kaza da kaza, ko ɗaya ya ambata masa sadakinta, ɗaya kuma tafwidi ne, za su je su shirya daga baya, ko ma duka tafwidi ne, ko kuma duka ya ambata masu sadakinsu daban-daban, to babu laifi. Sai dai wahal wa in sharaɗa tazawwuj al-ukhra aw in samma sadaq al-mithli qawlani. To shin wannan halaccin mutum ya haɗa mata biyu a ɗaura masu aure a akadi ɗaya da ya halasta, shin ko da sharɗantawa yayi akan za a auren masa ɗaya, an ce zai aure wacce ne, ce to da sharɗi za a haɗa masa da wacce kuma ya aura, shin to ko da ya ce haka ya halasta? Sannan kuma wa in san masa sadaqal misl, kuma shin ya halasta ɗin a wajen sadakin ko da ya ambaci sadakin misl a ɗaya, ya ambaci sadakin da ya dace tamkar da ita, ɗaya kuma bai ambaci sadakin tamkar da ita ba, duk yayi? To akwai ƙaulani, akwai zantukan malamai guda biyu akwai akai, wanda Imamu Khalil bai iya rinjaya da ɗaya daga ciki ba. Cewa wannan suna ganin ko da ya shaɗanta babu laifi, cewa da sharɗin za a aura masa da wata ba matsala ba ne. Haka nan kuma ko da ɗaya ya faɗi mata sadakin da ya dace da ita tamkar da ita, ɗaya kuma sadakin bai kai tamkar da ita ba, suka ce babu laifi. Wani suka ce a sai in ya ambata mu kowace sadakin da yake daidai da matsayin irinta. To wannan kenan. Sai ce wala yujibu jam'uhuma, haɗa su a akadi ɗaya, a haɗa su ba akadi ba, a sadaki ɗaya, a ɗaura masa aure da mata biyu akadi ɗaya yayi, amma a haɗa sadakin guri ɗaya, ya ce sadakinsu 200,000, ba a tantance ba kowace nata ba, to wannan baya burge Imam Malik. Imam Malik ya ce la yu'jibuni. Wani ƙaulin kuma aka ce ƙaulin Ibn Qasim ne, ya ce la yu'jibuni, wannan bai burge ni ba. To wannan lafazin da al-Imam Malik ya faɗi, to akwai fasaran da malamai suka yi masa. Wal aksar ala ta'awil bil man'i, mafi yawancin malaman da suka fassara wannan maganan ta Imamu na Malik a Mudawwana sun ce abin da yake nufi hani ne. To in ko hani ne, to wal fasakh qablahu, to za a warware auren da aka haɗa mata biyu aka ɗaura musu aure kuma sadaki ɗaya aka ce su biyu ke da shi, za a warware kafin bina'i in bai tare da ita ba. Wa sadaqil misli ba'du, in kuma har sai da ya tare da su a gano haka, to kowace za a bata sadakin da ya dace da tamkar da ita. To idan ga waɗanda suka fassara la yu'jibuni magana Imamu na Malik da cewan hani ne, lal karaha, badda wanda suka fassara da cewa makaruhi ne, da ya ce la yu'jibuni, wannan lafazin na nuna makaruhi ne. To in makaruhi ne, to wannan ba zai taɓa auren ba, ba zai sa a warware auren ba. Sai ci auta dammana isbatu raf'ahu. Haka nan to yanzu ya koma, tunda shi salon rubutun Imam Khalil Maganan halacci ne ya shigo da waɗansu mas'aloli da babu laifi ya halasta. To sai jona ya koma abubuwan da ke sa a warware auren ba tare da kafin bina'i, saboda abin ya taɓa sadaki. To yanzu har ya fara komawa tun a wannan matsalar da muka wuce da cewa Imam Malik la ujibuni a haɗa su a sadaki ɗaya. To sai jona ya ci gaba ya ce au tadammana isbatu wa raf'ahu, haka nan ma aure ana warware shi kafin bina'i, ma'ana kafin ya tare da ita. Idan bayan ya tare ne za a biya sadaqil misl. Idan auren tabbatuwan auren ya ƙunshi abin da zai kuma ɗauki auren. To kamar yaya? Sai ce ka daf'il abdi fi sadaqihi, kamar bayar da bawa a matsayin sadakinsa. Mai bawa ne aure da bawansa ga wata mata. To sai ce matar ta ce to me sadakinta? Sai ce bawa. To idan har ya take ta, to aure ya warware, ba aure tsakaninsu, domin ta mallake shi a matsayin bawa. To idan mace ko ta mallaki mijinta, aure ya warware. Mace na auren baiwa, bawa, ko da baiwa ne ko ya ce, sai ta mallake shi, to yanzu auren su ya warware, saboda mace ba ta auren bawanta, saboda akwai cin karo tsakanin ɗawainiyar bauta da ɗawainiyar miji. Ina bawanta kuma ina mijinta, akwai cin karo. To irin wannan auren shi ma ba taccen aure ne saboda matsalar sadaki, cewan a ce sadakinta shine mijin nata, shine sadakin, shine wa ba'dal bina tamliku, yana takanta a matsayin matarsa, to ta mallake shi. To idan aka ce kuma shine sadakin kanshi, to aure ya wargaje. To Allah ka amfani da mu.
Amin.
Idan Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu ci gaba da ambaton abubuwan da aure ana warware saboda matsalar sadaki. In akwai tambaya sai a ɗan yi. Na eh shi sa na.